Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji abubuwa guda shida da ake hasashe da yasa jarumar Kannywood Hadiza Gabon ta rage kibar jikinta. An kamanta sauyi da Hadiza Gabon ta samu ya yi kama da Angelina Jolie. Wannan kalar rage kiba da wasu mata da maza ke yi ba bakon abu bane a wannan zamani, duba da irin halin matsi da wasu masu kiba ke fuskanta. Mutane masu kiba na fuskantar wasu ƙalubale daban-daban a rayuwarsu waɗanda kan iya shafar lafiyarsu, zamantakewansu da jin daɗinsu. Ga wasu daga cikin irin halin da za su iya fuskanta. Kalubalen lafiya: suna fuskantar haɗarin kamuwa da cututtuka kamar hawan jini, ciwon zuciya, ciwon sukari wato diabetes a turance, da matsalolin numfashi. Matsalolin na da haɗarin ciwon haɗin gwiwa da kashin baya saboda nauyin jikinsu. Matsalan bacci, inda numfashi ke tsayawa lokacin bacci. Na biyu, matsalolin zamantakewa: wasu suna fuskantar kyara ko kyama daga mutane, musamman a wuraren aiki ko makaranta. Wani lokaci ana musu wasan dariya ko kyara kan surar jikinsu. Suna wahalan samun abokai ko abokan aure saboda yadda wasu ke nuna musu wariya. Na uku, matsalolin kwarin gwiwa: wasu suna jin kunya ko rasa kwarin gwiwa saboda ra'ayin mutane ke shi a kansu. Matsin lamba daga al'umma na iya hana su yin rayuwa cikin natsuwa, yana iya hassada damuwa ko rashin jin daɗi wanda ake kira depression a turance. Na huɗu, matsalolin samun kayan sawa: yana iya zama da wahala su samu kayan da suka dace da jikinsu, musamman wuraren sayayya. Wasu lokuta kayan da ake samu ba su dace da sabon salo ko fashion ba. Na biyar, matsalolin motsi da aiki. Wasu suna samun wahalan yin motsin jiki ko gudu saboda nauyin jikinsu, yana iya shafar aikinsu, musamman idan aikin yana buƙatar motsi mai yawa. Na shida, matsin lambar rage kiba. Ana masa su da shawarwari da ba su nema ba kan rage kiba. Wasu suna yawan shan magungunan rage kiba da na rage cin abinci wadda kan iya cutar da lafiyansu. Duk da haka, ba kowa ke fuskantar irin wannan matsaloli ba. Yana da muhimmanci mutane su girmama juna kuma su mai da hankali kan lafiya da jin daɗin rai fiye da suran jikin kawai. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.